Dole mu kare kanmu a intanet kamar yadda muke kare gidajenmu da lafiyarmu. Idan har kana da wayar Android ko iPhone kana browsing da ita, da kai nake, matso kusa, musamman idan kana yi wa mutane sharing internet ɗinka, wato kana buɗe musu hotspot domin su zuƙi data. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatik, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Da yawan mutanenmu mukan taimaka wa abokanmu ko 'yan uwanmu ko kuma wa'inda ba mu sani ba a lokacin da suke neman data da za su yi wani sabgarsu da ita. Shin ko ka san wannan abin yana da nashi matsalar? Yin hakan ka iya saka a babban hatsari, musamman idan ka taimaka wa mutumin da baka san shi ba. Wani bidiyo na gani wata mata a TikTok tana complain akan cewa abin ya dame ta, bata san ma ta yadda hakan ta faru ba. Ta taɓa zuwa wurin wani interview, wata mata ta zo a firgice tana nema da Allah a taimaka mata, wani ya taimaka mata ya buɗe mata hotspot saboda tana turo wani saƙo, muhimmin saƙo. Kowa ya ƙi kula ta, sai wannan matar ta ce ita gani take mai data, tana sayan 20 gig duk wata, ba ta iya ƙararwa, saboda ba abin take da shi bai TikTok, Facebook, Twitter da Instagram ba. Sai ta ce matar ba matsala, ta buɗe mata hotspot ɗinta. Matar ta gama abin da za ta yi, ta gode mata. Bayan kwana 2 tana komawa gida, sai aka mata message cewa data ta ƙare. Sai take tunanin to ita mai da data. Can ba a jima ba sai ga waya. An kira ta a waya, ke ce wance wance? Ta ce eh. A lokaci kaza kin yi amfani da internet, kin shiga wani wuri, haramtaccen wuri, kin yi downloading wani haramtaccen abu, saboda haka ana neman ki a ofishin hukuma. Matan ta je aka mata bayani, ta faɗi gaskiya ga abin da ya faru. Aka zo aka bincike, aka tabbatar haka ne. Wannan abin shine Allah ya taimake ta akan shi ta tsira. Duk idan kana kan internet akwai wani abu da ake kira IP address. IP address ɗin shine identity ɗinka, wato shine kamar a ce sunanka a internet wanda ISP suke baka. ISP kuma internet service providers, wato waɗanda suke baka internet. Ga masu amfani da waya, yawanci ISP ɗinmu su ne kamfanin wayar mu MTN, Glo, Airtel, 9 Mobile. A duk lokacin da kake kan internet suna sanin a inda kake, har GPS coordinate ɗinka, wato longitude, latitude ɗinka, duk za su sani directly. To ita wata matar ta hau ta amfani da internet ɗin wannan matar, abinda network suka sani shine ita mai wayar da ta buɗe mata hotspot ita ce, saboda ta goya ta a bayanta, babu wanda zai ganta, ita ake gani. Shi yasa ba san waccan bace ta yi, saboda IP address ɗin za ta yi amfani da shi. To da wannan IP address ɗin aka tracking matan nan, har 'yan sanda suke neman ta, ko kuma in ce jami'an tsaro suke neman ta. Abin da ya kamata mu sani shine matar ta goya ta a bayanta ne. Idan ka goya mutum a bayanka ko kuma mutum ya laɓe a bayanka, in an zo kai za a gani ba shi ba. Abin da ya faru kenan, da IP address ɗinta ta yi amfani ta yi duk wani abin da za ta yi, saboda ta yi amfani da datar ta, kamfani ita suka sani ba waccan matar ba. Babbar shawara da zan bamu shine a duk lokacin da wani ya zo ce ka taimaka ka buɗe mai hotspot, idan baka san shi ba kar ka yi. Gwara ma a ce ka mai transfer data. Do shi ma an kai transfer data za a cika cewa kun yi wani abu da shi, za a iya neman ka idan ba a same shi ba. Abu mafi muhimmanci, idan zaka iya taimaka mai, gwara ka bashi kuɗi sai data da ka tura mai data ko kuma ka buɗe mai hotspot, saboda duk wani rashin gaskiya da yi kai ka yi shi, musamman idan hotspot ɗinka ne, kamfani kai suka sani ba san shi ba. Dole mu kare kanmu a intanet kamar yadda muke kare gidajenmu da lafiyarmu. Jazakumullah. Kamar kullum suna Salim Salisu. Kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe da share da follow domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake dawowa shiri na daban.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.